Duk a baitin Laraba ba mai kyan baitin Hassan. Yamdahu nabiyya, a san da yake ban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: wa dhamma ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Abin da yasa na kawo wannan magana, su a gun sahabbai ma shi sunan Annabi mushtaqi ne daga sunan Allah. Duk laduban da suke kan mai faɗa sunan Allah yanda zai faɗe shi, to haka suke kan wanda zai faɗi sunan manzon Allah, ba bambanci. Kuma ta nan za mu daɗa tabbata ambatan sunan sama zikirin Allah ne, saboda sunan mushtaqi ne daga sunan Allah. Dan me liyu jillahu, kamar da Hassan ya ce al-ilahu Ubangiji damma ya wato ya gwame isman nabi, sunan Annabi alaihi salamu, ila ismi zuwa ga sunansa, ya haɗe suka zama abu ɗaya. Da aka ce Allah wa rasuluhu a haƙu, sai tauhidin zamir ɗin a can kuma gashi kowanne hadda adafi na fasali wa rasuluhu, amma sai ce a haƙu an yurduhu, sai mai da abin abu ɗaya. To shine yake ishara da shi nan, duk sanda almu'azzinu ladani fil khamsi a sallah biyar zai ce ashhadu, to shahada sai yayi biyu. Bayan ya kai Allah ilaha illallah, Allah ilaha illallah, kuma sai ya dawo ya ce wa anna muhammadar rasulullah. Lafiya, muhammadar rasulullah. Sannan wato ya ba da haƙƙin wazana. Kun ji na ɗaya jama'a? Na biyu, Ibnu Asakira ne rawaita daga Abdullahi bin Abbas, ya ce lamma wulidan nabiyu, yayin da aka haifi Annabi alaihi salamu, aka anhu Abdul Muttalib bi kabshin. Abdul Muttalib shine ya yanka wa Annabi ragon suna. Ba kwandala, kowa shi ya san yadda ya kulla ya nemo ragon ya yanka. Ka ce yana wuce, kai kana ina? To wallahi ba su san Allah ba, so suke zama da Allah gaya. To jama'a, me hikimar yin halitta? Dan fara hamaniya Allah yi ta. Waɗannan mutane ka rasa mai annabin nan ya musu, suna da abubuwansa. Yanzu na zaka tambaye su dan Allah ina son sai a ɗaya ta Abu Talib, wallahi ta Abdul Muttalib, wallahi babu. Duk abin da za a kawo na Abdul Muttalib aiki ne na waliyai, shahidi ne bisa nagartarsa, amma ba sa kunya su ce dan wuta ne kai tsaye. To kun ji dai shine ya je ya fafutukan nemo ragon sunan manzon Allah, aka ya yanka masa shi, wasan mahu Muhammadan, ya ce na raɗa wa wannan jariri na wa suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Faƙila lahu ya Abul Haris, suka ce masa ya Abul Harisi, ma hamalaka ala an tusami Muhammadan, me dalilin ka sa masa wannan suna, walam tusammihi bismi abaihi, amma baka kira shi da sunan iyayensa ba? Qala, ya ce aradtu an yahmadahu Allah fis sama'i wa yahmadahu an-nasu fil ardi. Ce sirri ne a sunan, sirrin hamdu ne a sunan. A sama halarar sama ta tsarkin Allah za ta yabe shi, kuma a nan ƙasa ma ka'inatu gaba ɗaya za su yabe shi. To kun ji tun daga sunan asalin ya ɗashe sirrin ɗaukakar yana ma cikin sunan. Bisa wannan riwayar dole a girmama wannan suna jama'a, ba daidai ba ne a dinga kama sunan Annabi. Sannan kuma ga hani ƙarara a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Kak ku sanya kiran Annabi yadda kuke kiran juna. Tanko, Lawan, Jibrin, Salisu, kakkace Muhammad haka, ce Rasulullah, Nabiyullah, safwata khairi khalqillah, ko almuddassir ko almuzammil, ko wani daga cikin laƙabi ko alkunya da Allah ya mai, amma a guji kama sunan Annabi. Wannan yana daga cikin rashin ladabi. Kun ji wannan? Kuma dan Ubangiji ya nuna mana muhimmancin saye sunan Annabi, wato sunaye da Allah ya dinga yi wa Annabi, shi kuma annabin ne da kansa ya dinga faɗa sunaye na girma, aninan girma, wanda duk wanda ka zo sai ka kira Annabi da shi dan ka ɓoye wancan goron. Akwai hadisai 76 da bayanin sunayen kawai Annabi yake a ciki. Ka zaɓi wanda ya ma ka ɓoye Muhammadu a cikinsu. Ga daga cikinsu sunayen, ka iya ce Al'akramu, Al'aminu, Al'awwalu. Waɗannan kuma wato na rairaye su suna da yawa. Abin da ya na takaita kan waɗannan sunaye ne daga sunan Allah aka ara masa. Duk sunan da kuka ji anan ainihin sunan na Allah ne ya ara wa Annabi sunan, ya yadda a kira shi da shi. Al'awwalu, In kun so kwa ƙirga mu gani nawa muka samu. Al-akhiru, ai huɗu kenan, huɗu ne. Al-akhiru, al-bashiru, al-jabbaru. Gayan haka kun je ce aljabbaru, to kuma annabi ma ya kira shi aljabbaru, ba Abdul Jabbar ba, aljabbarun kai tsaye, mai dora karayayye kuma ya karya wanda ya giggiwa. Shine ya ce alhaqu al-khabiru, zul quwwati, ar-ra'ufu, ar-rahimu, ash-shahidu, ash-shakuru, as-sadiqu, al-azimu, al-afu. Sunan al-afu akwai inda Allah ya kira annabi da shi. Al-alimu, al-azizu, al-fatihu, al-khatimu, salatul fatihi kuma kenan nan. Al-karimu, al-mubinu, al-muminu, al-muhaiminu, al-muqaddisu, al-waliyu, al-maula, an-nuru, al-hadi, al-amiru, an-nahi, al-ahadu, al-asdaqu, al-ahsanu, al-ajwadu, al-a'la, al-baɗinu, al-barru, al-burhanu, al-hashiru, al-hafizu, al-hasibu, al-hakimu, al-halimu, al-hayyu, al-khalifatu, ad-da'i, ar-rafi'u, al-wadi'u, rafi'u darajati, as-salamu, as-sayyidu, ash-shakiru, as-sabiru, as-sahibu, at-tayyibu, at-tahiru, al-adalu, al-aliyu, an-na'ibu, al-gafuru. Ana kiransa al-gafuru, annabiyu, al-qa'imu, al-qaribu, al-ganiyu, al-majidu, al-mu'di, an-nasikhu, an-nashiru, al-wafiyu, yasin, daha, hamim, nun. Duk sunayen annabi ne. Suna nawa muka samu? To wannan shine dunkulallen faɗin Allah, wa rafa'ana laka zikraka. At-tafsir al-kabir, Muhyiddin bin Arabi ya kawo sunaye 1111 na annabi, kowanne daga hadisi ya fita, wasu kuma a littattafan farko. Wannan haƙiƙar ta ce al-Imam Suyuti ya ce in muka haɗe sunayen annabi tsakanin ambato na tasmiya da suna na sifa da suna na idafa na Qur'ani da hadisi da littattafan mutanen farko sun kai 1000. Shi kuma Muhyiddin bin Arabi sai da ya wuce 1000 ma. To ina shi guntun abin nan makararren da ya zo daga bayan ƙarshen ƙarni yana cewa 200 nan ba su inganta ba, huɗu ne kawai suka inganta. 200 wannan da shi hujja zule kawai aikin ne daga kunzum, ba a san hadisin ba, ba a duba hadisin ba, ba a karanta hadisin ba, ba a bi takarda ba, ba a wahala ba, kawai a sama ake cin abin. To sunayen annabi ba 200 ba ne, Shehu Jazuli ya takaita su ne sun haura 1000. Duk arewa ya suka zo, in bata ne duk malaman hadisi ne suka bata. Ya kamata a kiyaye wannan saboda girman ma'aiki. To ga hadisin Bukhari da Muslim wanda suka rawaita daga Jubairu ibn Mut'im, ga abin da ya ce: sami'tu Rasulullahi yaqulu inna li asma'un, ina da sunaye, ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-Mahi allazi yamhu Allahu biyal kufra. Wannan a Bukhari da Muslim. Wa ana al-Hashiru allazi yusharu an-nasu ala qadami wa ana al-aqibu allazi laysa ba'dahu nabiyyun. Ka ce annabi baya son yabo? Yace Allah yana son yabo, dan haka ni ne mataki na biyu a gun son yabo. Wanda ya yabe ni da rashi da rabin baiti bisa ilasi dan aljanna ne. Yace ni ne Muhammad alaihi salam, ni ne Ahmadu, ni ne Mahi wanda da ni Allah ya shafe kafirci, ni ne wanda bisa kadaminsa da diddigensa za a yi taron alkiyama, ni ne na ƙarshen da ba annabi bayansa. Shi da kansa yake faɗar wannan, duk bai san ishara ba. To in kana neman Ahlus sunna na gaskiyar gangariyar, to su Busiri kenan, su Alfazazi, su Shehu Jazuli, su ne Ahlus sunna na gaskiya. A duba Bukhari da Muslim, ba a taba ganin kushe annabi ko su kansa ba, amma a ga yabansa da kirari gare shi da jinjina gare shi a samu a ciki. Har yau al-Imam Ahmadu da Al-Hafiz Tayalisi a musnadan su biyu, da Ibn Sa'ad da Hakimu da Baihaqi, su ma ta kan Jubairu din Ibn Mut'im radiyallahu anhu, ga abin da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sunan nakin kansa da kansa, ni ne wani, hafizna minha hafizna ma hafizna wa nasina ma nasina. Saboda yawan sunaye sai ce kowa akwai abin da ya haddace kuma ya mance abin da ya mance saboda yawan sunaye.
Duk da kaji an ce annabi ya faɗi magana, mun mance wata mun kiyaye wata, to ka rantse ka kuma rantsewa da aka mance ta ninnin nan kawai da aka kiyaye. Misali, hadisin Muslim na huɗubar da annabi ya hau minbari tun asuba har azhar yana yi, yana ba da labarin gaibu. Azhar ce aka yi wazana ya sauko yayi azhar, ana idarwa ko addu'a ba a yi ba, ai koma kan minbari ya ci gaba da huɗuba har la'asar, aka yi wazana ya sauko, ana idarwa ya koma kan minbari ya ci gaba da wa'azi, yana ba da labarin gaibu har magariba. Suka ce duk abin da za a yi sai da ya faɗa mana shi. Amma in ka duba hadisin, ɗan abin da aka kawo duka duka bai fi a karanta shi a minti 10 ba. Da su kuma suna maganar akalla awa 12 annabi yana wannan muhadara bai gama ba. Kaga kenan abin da aka faɗan kaɗan ne kan wanda aka manta. To gashi shi ma nan yake faɗa. To a wannan riwayar shi ne yake ƙara almuqaffa da nabiyyu tauba da nabiyul malhama da nabiyur rahama akan waɗancan na Bukhari. Shi wato na Ahmadu da Tayalisi ya ƙaru da wajen suna biyar kenan akai. To sai har yau al-Imamu Ahmad da Abubakar ibn Abi Shaybah radiyallahu anhu da Tirmidhi su ma sun rawaita hadisin sunayen manzon Allah. Dama na ce gaba za ta kawo mu mu taɓa gwargwado, duk da ba ci za mu goma ba irin wannan, sai dai mai majalisi. Eh, akan mai cewa wai suna huɗu ne inganta, wannan jahili ne. Eh, faqulu lahu liyabki ala nafsi, jahili ne. Ga abin da suke faɗa, Huzaifatu ibn Yaman ya ce na game da Annabi alaihi salam fi ba'd duruqil Madinati wan nasu hawlahu wa huwa yaqul. Na tadda Annabi a wata hanya daga hanyoyin Madina, an kewaye shi yana wa mutane lacca. Ga abin da yake faɗa sallallahu alaihi wasallama: ana Muhammad, ana Ahmad, ya jero yana ta wannan lissafi, a ƙarshe sai ƙara alhashir wa nabiyur rahmati. Yace a hanya na tadda Annabi an kewaye shi yana wa mutane lacca, yana ambatan waɗannan sunaye. Wannan hadisi Abu Na'im ya rawaito shi da Al-Hafiz Ibn Mirdawayhi a tafsirinsa da Dailami a Musnadul Firdausi nasa takan Abu Tufaili, shi ma ya kawo hadisin ya ƙara waɗannan sunaye: Al-Fatihu, Al-Khatimu, Abul Qasim, Al-Mahi, Yasin, Daha. A tasarwa adadin yana gaba. Ari ibn Sa'ad ya rawaita daga Mujahidu ibn Adi ibn Asakir daga Ibn Abbas. Annabi alaihi salam ya ce sunana Alqur'ani Muhammadu, Al-Injila Ahmadu, a Attaura Ahayadu. Kun san ma'ana Ahayadu? Suka ce ba mu sani ba. Yace li'anni ahidu ummati annar jahannama, dan ni karkatar da akalar jama'a ta hana su shiga jahannama, shine Allah ya sa mun Ahayadu. Sallallahu alaihi wasallam. Abu Na'im ya rawaito daga Ibn Abbas, shi kuma ya ƙara a tasa riwayar yace ni ne himma ɗaya, ni ne fara ƙiliɗa, ni ne mazun mas. Wannan Ibraniyanci ne ma gaba ɗaya, ba Larabci ba.